ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3. Kira da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ga masu imani cewa addinin da aka tsarkake shi a cikinsa shine addinin Allah. Duk addinin da aka yi wa Allah tarayya a cikinsa, Allah bai karɓan wannan addini. Duk wanda ya yi shirka wa Allah da wani ko da wani abu a cikin bautar, to wannan ibadar, wannan addinin ba na Allah ba ne. Allah ya ce waɗanda suka riƙi waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, su ma abin da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, cewa ba muna bauta musu ba ne sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Amma ba mun yarda su alloli ba ne, ba mun yarda su suka halicce mu ba, ba mun yarda su ne masu rayaswa ko masu kashewa ba. Amma dalilin da yasa muke bauta musu shine don su kusantar da mu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Kenan sun riki waɗannan gumaka, waɗannan ababen bauta a matsayin tsani wadda za su isar da su zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? To sai suka rikide da bauta musu. Ba wadda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba, wadda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Duk wadda ya bauta ma wani Allah ya taɓe, ya halaka mafi girman halaka. Ko da gumaka ne, waɗannan gumaka za ka samu an sassaƙe su ne a sura na waɗansu bayin Allah wadda ake ganin suna da kusanci a wajen Allah. Waɗansu suna bautan mala'iku, waɗansu suna bautan waɗansu annabawa kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waɗansu suna bautan Uzairu, waɗansu suna bautan waliyai, waɗansu suna bautan shehunai, waɗansu suna bautan kaburburra. Wai saboda kusancin da waɗannan ko tsarkin da suke gani suke da shi, suna ganin idan sun raɓe da su za su riskar da su zuwa ga rahamar Allah. Kaso mala'ika rukuni ne na imani. Imani da shi rukuni ne na imani. Jama'a mun fahimta? Amma ba a bauta wa mala'ika. Ƙin mala'ika Jibril, ƙin mala'ikun Allah kafirci ne, ridda ne ƙinsu. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi.
كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ya ce wadda ya zama maƙiyi ne na Allah, Maƙiyi ne na manzannin Allah, maƙiyi ne na mala'ikun Allah, maƙiyi ne na mala'ika Jibrilu da Mikal. Allah sai ce to fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Allah maƙiyi ne ga su kafirai. Kenan kin su ai kafirci ne. Son mala'ika Jibril zai ƙara ma kusanci a gun Allah. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ibadodi da ake samun kusanci a wajen Allah. In kama annabi salati, ka kasa kayanka kuma ka siyar. Ka ƙaunace shi, ka so shi, amma ba a bauta mishi. Matsalar da mushrikai da 'yan bidi'a suka samu kenan, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa manzon Allah, ba a rantsuwa da manzon Allah. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shi. Jama'a mun fahimta? Wadda ya cancanta a bauta mai Allah ne kadai, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta. Ka so salihan bayi, ka ƙaunace su, kai son masoya Allah, shi ma na ƙara wa mutum daraja da albarka. Jama'a mun fahimta? Amma ba a bauta ma wani idan ba Allah ba, ba a bauta ma kowa idan ba Allah ba. Duk wani nau'in bauta, tawakkali, fatarka, samunka, rashinka, rayuwarka, gudanarwanta, ba wani wadda ya isa ya sa hannu a ciki ko mala'ika Jibril ne. Jama'a mun fahimta? Ba wadda yake da hannu a ciki, ba wadda ya isa ya baka, ba wadda ya isa ya hana ka, ba wadda ya isa ya hana ka in ba Allah ba, ba wadda ya isa ya baka in ba Allah ba. Rayuwarka ba ta hannun kowa in ba Allah ba. To fatanka, tsammaninka ya zama abin Allah kake tsammani. Duk wani abu da za ka gani a rayuwa ana riƙewa, to sababi ne, amma shi bayi ba da abu. Sababi ne. Yin digiri sababi ne, ka yi masters sababi ne. Mutum nawa suke da masters da takardan hannunsu ba su da aiki? Saboda dama takardan bayi ba da aiki. Nawa kuma wadda ba su da takardan suke da aiki? Jama'a mun fahimta? Sababi ne, tsani ne, abun baya hannunsa. Ba wani malami, ba wani mala'ika, ba wani annabi da yake da fawa na azurtawa ko kuma talautarwa. Yana hannun waye? Allah. Yana hannun Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ka na daga cikin wadda ya gamu da ƙalubale na mushrikai keke da keke har cikin gida. Sun tattauna da su a cikin Suratul Shu'ara.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Kala ya ce musu afara'aitum ma kuntum ta'budun, ku ban labari waɗannan ababa da kuke bautawa.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum wa aba'ukumul aqdamun, waɗanda abunda kuke bautawa da ku da iyayenku tuntuntuni.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ya ce ni duk makiya ne gare ni, illa rabbal alamin, sai Allah ubangijin talikai. To in ka riƙe Allah, ka riƙe tabbas. In ka riƙe Allah, duk wanda ya sake ka ya bata lokacinsa. Idan ka sake Allah, duk wanda ka riƙe, ka sake reshe ka kama gani. Sai ya ce musu
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani, wannan Allah shine ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shi zai shiryas da ni, ya nusar da ni kan abin da yake daidai ya dace da rayuwata.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yaskin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in bani da lafiya shi yake warkas da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni thumma yuhyin, shi yake kashe ni, shi zai rayas da ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kuma shi nake fata, shi nake kwaɗayi ya gafarta mun zunubai na ranar alkiyama. Duk abin da muka kirgon nan, wallahi ba abu ɗaya da yake hannun wani in ba Allah ba. Wadda shi zai ciyar da kai, shi zai rayas da kai. In baka da lafiya, shi zai baka lafiya. In shi sai zai rayas da kai, shi ne mai kashe ka. In ka yi laifi, shi ne mai yafe maka. Bayan wannan, akwai wani abu da kake nema a rayuwa? Ka gane waye Ubangiji. Wadda yake da wannan shi ya cancanta a bauta ba. Wadda ba haka yake ba, bai cancanta a bauta mishi. Ya za ka bauta wa mai cin abinci? Waɗanda suke bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haka Allah ya gaya musu, da shi da mamansa fa Allah ke suna cin abinci. Kana ya'kulani ta'am, Allah ce suna cin abinci. Wadda yake bukatuwa zuwa ga abinci, abin bauta ne? Ka duba cikin Suratun Najmi, wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Allah ya ce duk tafiyar da bayi suke yi wajen tukewa, Allah ya ce gaban Allah. Kazarka da ka yanka a sallah, za ku haɗu da ita a gaban Allah. Inda za a tike ko kiliya kai da mutum, a inda za ku je ku haɗu haɗuwar ƙarshe gaban Allah. Sai Allah ya ce
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah ya ce Allah shi yake sa kuka, shi yake sa dariya. In kaga mutum na dariya, Allah ya ce ni na sa shi. In kaga mutum na kuka, Allah ya ce ni na sa shi. Don Allah, wadda ba zai iya sa ka dariya ko ya sa ka kuka ba, abin bauta ne? Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa dariya, ka yi farin ciki, ka shiga nishadi. Wa abaka, shi ke sa kuma ka shiga ɗaki ka kule ka yi kuka. Ai komai a hannunsa yake. Sai ya ce
وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu huwa amata wa ahaya, shi yake kashewa, shi yake rayaswa.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Sannan shi ne ya halicci maza da mata.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Shi ya halicci maza, shi ya halicci mata daga maniyi.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Sannan in mun mutu, shi zai tada mu.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Shi yake ba da arziki kuma ya yalwata.
وأنه
Wa annahu huwa agna, Allah shi ke azurtawa, wa aqna, sannan ya ƙara buɗawa. Wani kuɗinsa ko cewa aka yi ya kashe kuɗin ko a kashe shi, bai isa ya sanya zai kashe kuɗin. Shine wa aqana. Waɗansu malamai suka ce wa annahu huwa agna wa aqana, shi yake mai da mutum mawadaci, shi yake mai da wanda ya ga dama matalauci. Don Allah, wannan ya kamata ka sake shi? Ka gane waye Ubangijinka, ka gane me addininka, ka tsaya akan nagartacciya, tacacciyar aƙida da imani. Duka abin a hannun Allah yake. Duk wadda ba Allah ba, za mu zo mu karanta a gaba. Allah ya ce wallahi sai dai a baka tsoro da shi, amma ba abin tsoro ba ne. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai wadaci bawa ba? Allah ya ce ban ishe ka ba? Wa yukawwifunaka billadina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da wani wadda ba Allah ba. Duk wadda ba Allah ba ne, bai kai karazana da shi ba. Zaka je ka samu masu arziki a Nijar, masu arziki a Ghana, masu arziki a Togo, masu arziki a Saudiya. Kai, duk hanyar da ka bi ka samu naka kuɗin, su ba su san ma wannan hanyar ba, kuma sun yi kuɗin. Mai gidanka da kake ganin kamar in ba shi akwai matsala, to wani ya yi gida, ya yi mota, ya yi kamfani, bai san mai gidankan ba. Mai gidanka ne ke bayarwa?
Ba shi yake bayarwa ba. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka kalli rayuwarka. Allah bai ba ma wani dama akan gudanar da rayuwanka ba, ko iyayen da suka haife ka ne, balle wani. Allah shi ke gudanar da rayuwarka. Wadda yake da wannan iko shi ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Duk wadda kake ganin in ka roƙa zai baka, ba zai baka ba, shi ma ba zai iya ba wa kansa ba. Annabi ya ce, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 4, sai Allah ya ce:
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce lau arada Allahu an yattakhidha waladan, inda Allah yana so ya riƙe ɗa, a ce na da ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, to da ya zaɓa daga cikin abin da ya halitta, sai ya zaɓi abin da ya ga dama ya ce ɗansa ne. Jama'a, kun fahimta? Inda Allah yana son ɗa, to bai kamata ku ne za ku dinga pointing ku ce wane ɗan Allah ne, wane ɗan Allah ne, wane ɗan Allah ba. Allah ce da sai in zaɓa da kai ne. Idan yana son kuma ku ne masu zaɓa ma Allah. Jama'a, mun fahimta? Law arada Allahu an yattakhidha waladan, Allah ya ce inda Allah na nufin ɗa, a ce ya riki ɗa, yana da ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, to da shi zai zaɓa cikin abubuwan da ya halitta, sai ya zaɓi wanda yake so ko abin da yake so, sai ya ce ɗana ne. Amma bai kamata shi bai nuna ba, ko ku dinga nuna waɗansu kuna cewa 'ya'yan Allah ne. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wakalatul Yahudu Uzairu ibn Allah.
عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya ce wakalatul Yahudu, Yahudawa suka ce Uzairu ibn Allah, suka ce Uzairu dan Allah ne. Sarki ya tabbata ga Allah. Wakalatin Nasara Almasihu ibn Allah, Nasara suka ce Almasihu dan Allah ne. Mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu.
إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun, saboda tsaban kire da ƙaryarsu, Allah ya ce cewa suke yi waladallahu, Allah ya haihu, wa innahum lakadibun. Allah ya ce wallahi ƙarya suke. Kun ga maganan dan Allah dan Allah nan ba karamar magana ba ce. Tsarki ya tabbata ga Allah. Me Allah zai yi da ɗa? Kai ma da aka baka ɗan, wata hikima ce ta Allah. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Allah ya ce wa qalu takazar rahmanu waladan.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu waladan. Allah ya ce kafirai suka ce Allah yana da ɗa. Allah sai ce laqad ji'tum shay'an idda. Allah ya ce fa kun zo da babbar magana, kun zo da magana mai muni, inji Allah.
Takadu samawatu yatafattarna minhu. Allah ya ce sama takan yi kamar ta kekkece, ta yi bindiga. Wa takhirrul takadu samawal ardu, ƙasa takan yi kamar ta kekkece ta burma. Wa takhirrul jibalu haddan, duwatsu sukan yi kamar su yi ta fashewa suna watsewa. An da'aw lirrahmani walada, saboda cewa da suke Allah na da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bayi ne, babu ɗa, babu ɗa. Magana ce mai muni. Yana daga cikin aikin da Allah ya saukar da Alƙur'ani don yayi shine liyunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
لينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Liyunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani don ya gargaɗi, ya ja kunnen waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Allah ce ba su da ilimi, iyayensu jahilai ne, ba su da ilimi. Abinda suke faɗa, Allah ce ba su da ilimi akai. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Allah ya ce ta manyaya, ta yi girma, kalmar tana da nauyi, wannan maganan da yake fita a bakinsu na Allah yana da ɗa. In yaquluna illa kadiban. Allah ce ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Magana ce mai muni da take da nauyi. Duk halittun da suke cikin sama da na ƙasa za su zo gaba ga Allah a matsayin bayin Allah ne, ba ɗa ba. Allah ya ce, lau arada Allahu an yattakhidha waladan, inda Allah na so ya riƙi ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da sai ya zaɓa daga cikin abin da ya halitta, sai ya zaɓi abin da ya ga dama, sai ya ce shi ne ɗansa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Jingina wannan maganan ga Allah ƙazanta ce, mummunar magana ce. Laqad ji'tum shay'an idda. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. To daga irin waɗannan duk ake samun irin wannan tangarɗa. Wadda za su jingina shi su ce ɗa ne ga Allah, shi gani suke wani tsarkakakke ne, yana da kusanci a gun Allah, yana da wani matsayi a gun Allah. Ko 'yan bidi'a da suke cewa ba mu son manzon Allah, ba duk wannan abin ba ne. Idan ka ba ma Allah hakkinsa, Allah na da hakkinsa, manzon Allah na da hakkinsa. Ba zai yiwu a ɗauki hakkin Allah a ba manzon Allah ba. To idan ka ce abu kaza hakkin Allah ne, ba hakkin manzon Allah ba ne, to sai a ce kai makiyin annabi ne. Yanzu kai kaga mun yi kama da makiya annabi? Ai he dai bakin ka ya faɗa, amma kai ma wallahi ka san ƙarya ne ka ce muna kin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wani ne ya buɗi baki sai ya ce ma annabi, ma sha Allahu wa shi'ita. Ya ce ai abu kazan nan da kai da Allah haka kuka so. Annabi ya ce a ja'altani lillahi niddan, ni ne za ka mai da ni in kishiyanci Allah? Ma sha Allahu wahda. Annabi ya ce ka ce Allah ya ga dama shi kaɗai. Hakki ne na Allah. Annabi sai ya kwaɓe shi. To idan ɗan bidiya ne sai ce to annabin bai isa ba ne? A ya isa har ya fi, amma ba hakkinsa ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Jama'a mun fahimta? Haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta ma Allah, kar su yi tarayya ma Allah da komai. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shi. Da wa ake rantsuwa? Ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da manzon Allah, ba a rantsuwa da wani abun halitta. Wadda ake rantsewa da shi ne halitta.
Jama'a, mun fahimta? Tsarki ya tabbata ga Allah. Huwallahu alwahidul qahar, shine Allah ɗaya mai rinjaye. Saboda kore waccar magana sai ya ce shi ɗaya ne, ba mata, ba ɗa, ba ba ba, shi kaɗai ya tsayu da kansa.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Badi'us samawati wal ardi, wadda ya ƙagi ya ƙirƙiri halittar samai da ƙasai, shi bai ga simfiri a wajen kowa ba. Yadda kaga yayi kan nan, ba ya ga wani abu ne ya kwafo daga abin ba. Shi ya ƙagi halittar samai da ƙasai. Anna takunu lahu waladun wa lam yakul lahu sahiba. Haka ne, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Allah ce ta yaya za a ce na da ɗa bayi da mata? To shi ya halicci komai. Ka ba ma Allah hakkinsa, ka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakkinsa, hakkokinsa. Kowa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi ya ce ka ba ma duk wani ma'abucin hakki hakkinsa, amma ba a ɗaukan hakkin wani a ba ma wani. Yanzu su waɗannan abin da aka musu inkari, suna bauta ma waɗansu ababa ne koma bayan Allah. Me yasa? Don su kusantar da su zuwa ga Allah. Allah sai ce a ba a bautan wani in ba Allah ba. To sai Allah ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Idan kana so ka gane wane ne wanda ya cancanta ka bauta mai, ya ce wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ina shi kenan. Akwai wani waliyi da shi ya sama ko ƙasa? To Allah ya ce wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ai lissafin ya fito, sai ka yi ta aunawa. Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wannan gaskiyan ita ce manufa ta gaskiya, shine don a shiryar da bayi, sannan bayi su kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Shi ya halicce mu, shi ya halicci duniya, shi ya kawo mu bayan ƙasa, shi ya cancanta mu kaɗaita shi da bauta. To ga kuma dalilai da suka tabbatar shi ya cancanta, shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai ba don wasa ba. Akwai manufa. Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su don shiririta ba. Akwai manufa, akwai dalili da yasa. Amma su kafirai gani suke ba wani abu, kawai rayuwa ne, nature ne kawai.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya ce don shirme ba. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce amma wannan shine zaton kafirai, su babu wani abu a ciki. Saman ma suka ce ba sama ba ne, tsaban nisan wajen ne kawai yasa ake cewa sama. To ƙasan ma inda ta yi ƙasa ƙasa, ai za su ce ba ai ba ƙasa ba ne. Amma ita tunda ana takawa, akwai da sai ce ba ƙasa ba ne. To wani kamfani ne ya shimfida ƙasa haka kawai malam, ƙasan gata a shimfiɗe, a yi gine-gine, a yi tafiye-tafiye, a yi komai, wai ka ce haka kawai abin ya faru? To Kuma yanzu kai ka kalli kanka, kai ka kalli kanka, a ce ba wani ne ya yi ka ba, haka kawai, haka kawai ka zo haka. Ai ya kamata ka karyata. Ka dubi bala'in wayonka da dabarbarunka, a ce haka kawai kai ka bullo haka. Zai yi? Eh, wai ba Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kai ka kalli rayuwar nan, wai ka ce ba Allah, wai nature ne. To shi kuma nature, ni abin da yake ma ban haushi, masu cewa nature da suna dan girmama nature, ai yayi ƙoƙari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka kalli mace ce da mijinta, tunda nature ne, kaga ai ba tsari yayi ba, kawai abin ya zo haka ne. Kawai sai ya kero mace a haka yadda take. Idan tana da juna biyu, ran da za ta haihu sai madara ya cika mamanta wadda za a shayar da ɗan, domin ɗan ba zai ci tuwo ba, ba zai sha kunu ba a ranar. Aka mai tanadi. Duk wannan abin nature ne ya shirya shi. Jama'a, mun fahimta? Yanzu hankali zai kama wannan? Mu kuma ba za mu iya rayuwa ba sai da ruwa. To nature da ya yi mu kuma sai ya yi ruwa. Tun da dama ai ba ya shirya tun da ya yi mu ya yi ruwa ba ne. Ka fahimci maganar? Yanzu banda taɓaɓɓe akwai da zai wannan lissafi? Banda taɓaɓɓe akwai da zai wannan lissafi? Kamar fa ka je jami'a ne, ka ga azuzuwa, ka ga administration section, ka ga menene me da komi da komi. Wani sai ce haka kawai muka zo muka samu wajen a haka. Ga gidan malamai, ga ɓangaren ofisoshi, ga nan azuzuwa, ga nan bayan gida, ga komi. Kawai mutum sai ce maka, ai wannan wajen haka muka zo muka gan shi. Kai yanzu bai rena maka hankali? Wai shi nature waye shi? Jama'a, mun fahimta? To Allah shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shi ya halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai da gaskiya. Da gaskiyan nan shine don a kaɗaita shi da bauta. Ka gane cewa akwai Ubangiji da ya halicce ka, wadda yake gudanar da rayuwarka, yake gudanar da rayuwan bayi baki ɗayansu. Allah ya ce yukawwirul laila ala nahar, yana shigar da dare wuni ko yukawwirul laila ala nahar, yana shigar da dare a cikin wuni, wa yukawwirun nahara ala layl, yana shigar da wuni cikin dare. Yanzu yadda muke zaune ɗin nan, kawai sai dai kaga gu na duhu, na duhu, na duhu, sai dare ya shigo. In dare zai shigo, duk duniya ko dai sai tsaye da shi? Ko aikinka ya ƙare ko aikin bai ƙare ba, sai dai ka rufe. Idan shugaban ƙasa ne ko gwamna yana tafiya, in dare ya yi sai dai a kunna wuta a ci gaba da tafiya, amma bai sai ce tun da ba mu gama tafiya ba dare ba zai shigo ba. Jama'a, mun fahimta? Wannan tsarin akwai wadda ya shi ko babu? Akwai. Akwai. Shine Allah, shine mahalicci, shine abin bauta da gaskiya. Yukawwiru laila ala nahar, yana shigar da dare cikin wuni, ya shigar da wuni cikin dare. Kana kwance kawai a cikin duhu, sai dai ka ga haske, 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 haske. Wunin yana shigowa cikin daren, yana raraka har ya zo ya mamaye shi, sai ka ga kuma gari ya waye. Akwai wanda yake da iko akan haka? Babu. Wa yukawwiru nahara ala layl wa sakhara shamsa wal qamar, shi ya hore rana da wata, kullum tutur suna kaiwa suna komowa. Ka duba rana, ka kalli wata, ka dubi amfaninsu. Abinda duniya take amfana daga rana, idan aka yi bil a biya, da a iya biya? Ba da a iya biya ba. Ba da a iya biya ba. Duka waɗannan ababa Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da kai su ne don ka gane waye halicce ka. Duk wadda bai da iko akan haka ba mahalicci ba ne.
Duk wadda ba shi da iko akan haka ba mahalicci ba ne, ba abin bauta ba ne. Ka daina ɗaga hankalinka a rayuwa, kana da Ubangiji. Wa rabbukal ganiyyu zurrahma. Ubangijinka nan ga tausayi ga jinkai. Don wani bai son ka, in Allah yana son ka, ka sha kwana ko baka sha kwana? Ka sha kwana. Duk wanda yake son ka, in Allah baya son ka, ai an shiga damuwa. So ka fahimci meye addini, ka fahimci meye imani, ka fahimci meye aqida. Wannan zai baka dama ka yi tafiya a cikin haske. Amma kana cewa ka yi imani da Allah, kana cewa ka yi imani da Allah, amma ka baza waɗanda ka yi imanin da su suna nan birji. Domin wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ce da yawansu suna imani amma mushrikai ne. Allah ya ce wa sakkara shamsa wal qamar. Allah shi ya hore rana, Allah shi ya hore wata, kullun yajri li ajalin musamman, duka suna gudana ne zuwa ga wani ajali ambatacce kayyadadde, shine zuwa ƙarshen tashin alkiyama. Lokacin da za a yi tashin alkiyama, wa jumi'a shamsu wal qamar, su ma da a haɗa su a tattara su. Aiki ya ƙare, aiki ya ƙare, abinda aka sa su su yi, aiki ya yi, lokaci ya yi. Ala, Allah ce ku saurara ku ji, huwal azizul gaffar. Allah shine mabuwayi mai yawan gafara, shine mabuwayi mai yawan gafara. Komi, komi, komi na bayi Allah, komi na bayi Allah. Ka gane haka, ka yarda da haka, ka ƙudurci haka, kuma ka rayu akan haka. Duk abin da za ka ɗaga ido ka gani, ko meye abun, ko waye abun, wallahi sai dai ya zama sababi, amma bai isa ya zama mai bayarwa ko mai hanawa. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce,
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shi ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Jama'a muna ji? Thumma ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan ran matarsa daga jikinsa. Wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj. Sannan Allah shi ya samar muku da nau'in dabbobin ni'ima guda takwas. Raƙumi mace da miji, saniya mace da miji, tinkiya mace da miji, akuya mace da miji. Wannan takwas ɗin Allah ce dunni na samar muku. Wai yanzu kuna jin waye Allah? Waye cancanta a kaɗaita shi da bauta ko? Duk wanda ba zai iya wannan ba, bai cancanta a bauta mishi ba. Kuma wallahi yana raye ko ba raye raye, ba abin da zai iya maka. Ba abin da zai iya maka. Ka gane haka, ka yadda da haka. Ka gane haka, ka yadda da haka. Akwai abubuwa da Allah ya danka su a hannun waɗansu bayi, ya sa su a ƙarƙashin ikonsu. Ba laifi ka roƙi wannan abun abunsu. Mutum ya zo wucewa yana da mashin, ka ce ka ɗan rage mun hanya ka kai ni waje kaza. Mutum yana da mota ya zo wuce, ka ce ka rage mun hanya ka kai ni waje kaza. Ba laifi abin da Allah ya ba wa mutum iko a kai, ka tambaye shi in kana da buƙata. Nan ma akwai nau'i na ƙasƙanci in ba larura ce ta shigo ba, amma ba da ka tambaye shi abin da baya ƙarƙashin ikonsa. Akwai da sai baka ilimi. Gashi nan zaka ga an yi gasan karatun Alkur'ani na ƙasa na ƙasa, wanda ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku, sai ka samu na ɗayan ma baban shi ko baban ta keke napep yake ja. Malamin garin inda abin a hannunsu yake da ba 'ya'yansu ne na ɗaya, na biyu, na uku. Jama'a, mun fahimta? Abin da yake hurumi ne na Allah ba a neman sa a wajen wani Allah. Ba da arziki Allah ke baya. Duk wani shiri in ba na Allah bane rusheshe ne. Duk wani shiri in ba na Allah bane rusheshe ne. Jama'a, mun fahimta? Fatarka da tsammaninka ka juyar da shi zuwa ga Ubangiji. Tawakkalinka ka juyar da shi zuwa ga Ubangijinka. Khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shi ya halicce ku daga rai ɗaya, shine rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sai ya halitta ma wannan rai ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam matarsa. Wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj, Allah sai ya saukar muku ya baku nau'in dabbobin ni'ima guda takwas. Allah a suratul an'am yake thamaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqar ithnain.
ومن البقر اثنين.
Allah ya ce thamaniyata azwaj, nau'i ne takwas. Min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain. Tumaki su biyu, mace da miji. Bunsuru ko taure ko mace da namiji. Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqar ithnain. Raƙumi mace da namiji, saniya mace da namiji. Allah ce ni na baku. Ko akwai kamfanin da ake buga su? Allah ce ni na baku. Yanzu ya gaya maka shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, shi yayi dare, shi yayi wuni, shi yayi rana, shi yayi wata, kuma yace kai ma shi ya halicce ka. Dabbobin da kuke rayuwa da su ma Allah ce ni na halicce su. Akwai wanda zai yi musun ɗaya daga cikin waɗannan? Allah ya ce ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, Allah shi yake halittar ku a cikin cikin mahaifanku, iyayenku mata, khalqan min ba'di khalqin, halitta daga wannan matakin zuwa wannan matakin. Tun daga matakin mani ya koma gudan jini, ya koma tsoka, ya koma tsoka da ƙasusuwa, a hura mishi rai. Ka zo a yi ta bugawa da kai. Ina jin a suratu Gafir yake ta huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin.
ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا، ثم يخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin, Allah shi ya halicce ku daga turbaya, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin, sai ya ci gaba da halittar ƴaƴan Annabi Adam, zurriyarsa, daga mani. Thumma min alaqatin, wannan mani Allah ce sai mu mai da shi gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan, a suratul Hajj ya ce thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Gudan jinin Allah ce sai mu mai da shi tsoka. Thumma yukhrijukum tiflan, Allah ce sai mu fito da ku duniya kuna jariri. Thumma litablugu ashuddakum, daga nan Allah ya ce sai ku zarce, sai ku kai ku isa ƙarfinku ku kosa. Thumma litakunu shiyuka, Allah ce sai ku wuce ku zama tsoffi. La ilaha illallah.
A Suratul Hajji ce likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sai ka dawo duk abin da ka sani baka san shi ba. Idan shekaru suka shigo, akwai lokacin da ɗan da ka haifa zai zo gabanka baka san waye ba. Inda za a ce ma wani ne, sai ka ce wani wani. Haka Allah ya ce a Qur'ani.
ومن نعمره في الخلق أفلا يعقلون.
Wa man nu'ammirhu, Allah ya ce duk wanda muka ja kwanansa, nunakkisu fil khalqi, za mu juyar da rayuwarsa ta koma upside down. Afala ya'qilun? Allah ce ba ku lura ne? Yadda kake ganin kan nan, wallahi da haka mahaifinka yake. Yana kan mashin zai iya dirka ya ci gaba da tafiya. Yanzu in ya dirka ba sai dai ya wuce ba. Haka ne. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ya ce duk wadda muka ja kwanakinsa, muka bashi nisan kwana, Allah ce kuma rayuwar za ta koma baya. Yadda ka ga yaro ƙarami zai fara tafiya, mamansa ta ce la wane ya fara takawa. In ya taka ɗaya, biyu, uku ya faɗi. Wallahi inda nisan kwana kai ma baka isa ka tsaya akan kafafun nan ka taka. Waɗannan kafafu biyu, wallahi inda nisan kwana baka isa ka taka kai tafiya ba. Yadda ka ga yaro yake tetete haka da ka yi, sai ka haɗa da sanda sun zama su uku. Wallahi akwai matakin da ko ka haɗa da sandan tafiyar ba zai yi. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal bukli wal harami wa azabil qabr wa azabil qabr. Al haram shine wannan tsufa duk da mutum zai zo ya lalace. Jama'a mun fahimta? Khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, shine latarkabunna tabaqan an tabaqin. Daga wannan matakin aje wannan matakin, daga wannan matakin aje wannan matakin. Allah a Qur'ani ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Allah kenan.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun.
إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Hakika mun halicci dan adam, Allah ce daga asalin tabo. Shine dai farkon halittar Annabi Adam, domin ƙasar ai kwaba ta akai. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar zuriyar Annabi Adam daga digon maniyi wadda muke ajiye shi fi qararin makin, a wani matabbata amintacce, wani wajen zama amintacce, shine mahaifa. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka rikidar da wannan maniyin, muka yi halitta da wannan maniyin. Allah ce sai muka samar da gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudugatan, muka rikidar da wannan gudan jinin ya koma tsoka. Fa khalaqana almudugata izama, muka tsatsafo da kasusuwa daga jikin wannan tsokan. Fa kasawna izama lahama, Allah ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar, Allah ce sai muka tada wata halitta ta musamman. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita. Ahsanul khaliqin, mafi kyau, mafi ƙwarewa wajen kere-kere. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ce to bayan an gama wannan sai ku mutu. Wato tsakanin fitowanka duniya da mutuwa Allah bai sa wani lissafi ba. Jama'a kun gane? Daga mani akwai matakin zuwa jini, Daga jini akwai matakin zuwa tsoka, daga tsoka akwai matakin zuwa ƙasusuwa da busa rai. To idan an busa rai, me a gaba? Allah ya ce mutuwa. Ohonka in ka shirya, ohon ma baka shirya ba, karatun da haka yake. Thumma innakum ba'da zalika, ba bayan wannan halittan ba, lamayitun. Allah ce sai mutuwa. Eh, sai mutuwa. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, Allah shi yake halittar ku a cikin mahaifanku, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, daga wannan mataki aje wannan mataki, daga wannan mataki aje wannan mataki. Fi zulumatin salas, Allah ce a cikin waɗansu dufai guda uku. Malamai suka ce duhun ciki, na biyu duhun mahaifa, domin mahaifa wani ɓangare ne a ciki. A cikin mahaifan kuma akwai mabiya wadda yake kunshe da ɗan a ciki, kuma kake komai. Don Allah, wadda ya rayu a wannan waje lafiya zai zo duniya wani don ya ce ba ruwansa da shi a ce bai zauna lafiya ba? Eh mana, babu. Ka kalli lissafi, ka daina daga hankalinka a rayuwa ta Allah ce. Komai na Allah ne. Walillahi ma fi samawati ma fil ardi. Allah ce duk abin da ka gani a sama nawa ne, duk abin da ka gani a ƙasa nawa ne. Walillahi al-akhiratu wal ula. Allah ce da duniya da lahira duka kayana ne. Ka je ka kalli anguwanku, duk gidajen anguwanku, kowa wannan bai sanya wannan ya gina gidansa, wannan bai sanya wannan ya gina gidansa. Wadda yake haka shine abin bauta, shi ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Duk wanda a tarihinsa za a ce an san lokacin da aka haife shi, eh, ba Allah ba. Yanzu kuma yana nan ko ya mutu, ya mutu, bai cancanta a bauta mishi ba. Kaga waɗanda suka zo kafin a haife shi, ai da su ba shi labarin da bai sani ba. Mu kuma da ya mutu yanzu muna raye, in aka tada shi ai zai sha labari. Akwai mai ba wa Allah labarin wani abu? Atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa ma fil ard. Amma Allah yakan ajiye manzon Allah alaihi salatu wasallam ya ce mishi nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, bari mu baka labarin Ashabul Kahfi da gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran. Allah ce bari in baka labarin Annabi Yusuf da gaskiya. Jama'a kun fahimta? Akwai mai ba wa Allah labari? Akwai wani malami ko shehi ko wani wali da bara ba shi labari? To duka wannan ana nuna maka Allah shine abin bauta, shi kadai ya cancanta a bauta mishi. Zalikumullahu rabbukum, zalikumullahu rabbukum lahul mulku. Allah ce to wancananku, ma'ana wadda yayi waɗannan ababa, yake da iko akan yin waɗannan ababa, Allah ce shine ubangijinku, lahul mulku, wadda mulki ke gare shi. Jama'a mun fahimta? La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafun. Allah ce ya ake kautar da tunaninku? Duk waɗannan abin da muka lissafa, ka yadda Allah ne ya yi su. Mutane nawa, mutane nawa uwa da uba suka mutu, bai wuce aji biyu a firamare ko aji uku a firamare ba, ya zo ya zama alhaji kuma ya buwayi ko ina. Ya nuna abin ba a hannun mamansa da babansa yake, yana hannun Allah ne. Allah ce to bayan ka fahimci haka, fa anna tusrafun, yaya ake karkatar da ku, ake juyar da tunaninku, ku je kuna riƙan waɗansu ababa koma bayan Allah, ko kuna bautan waɗansu koma bayan Allah? Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.